Idon Sharri, babi na 21. Bismillahirrahmanirrahim. Ina kallon sama kamar wata baƙauya. Ki saki jikinki don yanzu za mu soma yin aiki. Ya furta yana mai zama kan kujera tare da soma duba fayil-fayil ɗin da ke zube a kan teburin. Na ce, "Uncle, na tambaye ka mana." Ya ce, "Ina jinki." Dadin kana bautar gumaka ne? Da sauri ya ɗago ya dube ni kafin ya ce, "Don me kika ce haka?" Saboda shi wannan gunkin ainihinsa na maƙiyinsa ne. Shi ne dagula komai. Dole ya rabu da shi muddin kana son fuskantar nasara. Asidik ya tashi tsaye ya zo gabana ya tsaya kafin ya ce, "Ta ya za a yi na san inda yake?" Cikin idonsa na kalla na soma yin ɗalasimai waɗanda suka sha bamban da na can baya da nake yi, don waɗannan na alkhairi ne saɓanin waɗancan da suke na sharri. Zai zo yanzu ko kuma ya tarwatse. Na faɗa ina mai kamo hancinsa na ja. Ya lumshe ido yayin da ni kuma na hura masa iskar bakina, tare da lumshe nawa idon. A lokaci guda muka buɗe idon. Asidik ya ce, "Ina ne nan kika kawo mu, Jiddat?" Ya yi furucin yana mai kallon wurin wanda yake cike da korayen shuke-shuke ta ko'ina. Na sakar masa murmushi kafin na ce, "Kai dai ka jira ka gani, yanzu za ta zo." Wace ce? Ban kai ga ba su amsa ba sai kuwa wani iskar dusar ƙanƙara ya taso. Kafin matar ta bayyana gare mu fuskar ta ɗauke da murmushi. Barka da zuwa Blue World. Sunana Yabobo, shugabar bayar da tarihin ruhaniya. Tana gama faɗar haka Asidik ya dube ni cikin ido yana yi mini wani irin kallo na alamar tambaya. Me zan yi da tarihi kuma? Amma bai kai ga furta haka ba a zahiri Yabobo ta ci gaba da cewa. Kamar yadda kowacce matsala da nata farkon haka ma kowacce baiwa akwai mafarinta. Lawiza, haka ne sunan mahaifiyarka ko? Ta jefo masa tambayar. Ya jinjina kai kafin ta ci gaba da cewa, a shekarun baya ita ɗin ta kasance sakatariyar mahaifinka, a ƙarshe kuma ta zo ta aure shi, ka san dalili? Asidik ya girgiza kai. Yabobo ta ce, saboda kai ne. Saboda kai ne, ta ba sa amsa. Asidik ya ce, ni kuma? Eh, kai. A ƙiyasin magabata sun tabbatar cewa idan farin ruhi da baƙin ruhi sun haɗu ana samo asali mai kyau na farin tauraro. A lokacin baya ita mahaifiyarka sam ba ta yarda da waɗannan abubuwan ba. Kakanka Sarki Hassan shi ne ya fice da shige na ganin ya ƙulla wannan alaƙa ta ruhuka biyu mabambanta. Mahaifinka ya kasance matsafi, mai aiwatar da baƙin tsafi. Duk wani sirrin launin sihiri za ka same shi a wurinsa. Tsananin ƙwarewarsa a wannan harka ne ya sa ya fice ya yi wa mai taimako zarra, ta yacce ya kasa kwantarolin nasa yacce yake so. A duniyar ruhaniya asirin da mahaifinka ke gudanarwa halittaccen sihiri ne, saboda yana yin sa ne don kare dukiyarsa da kuma tsare martabar kamfaninsa, wanda a yanzu yake gargadar mutuwa, muddin ba ku yi wani abu ba. Yabobo ta faɗa tana mai kallon mu. Asidik ya ce, amma mai yasa yake son mutuwa? Ta yi wani ɗan murmushi kafin ta ce, saboda kamfanin ainihinsa na mutanen ƙarnin mutanen farko ne, sai aka sabunta shi. A tsarin ko kuma na ce a bisa yarjejeniya da aka yi da mai filin, sai da aka sha wuya ya yarda da sharaɗi, duk bayan wani lokaci za a dinga shayar Fofodi jini, lokaci zuwa lokaci. Muka kalli juna ni da Asidik kafin mu katse ta mu yi mata tambaya a tare. Su wane ne kuma Fofodi? Ta ce sun kasance rafanai, suna da matuƙar ƙarfin iko da aiwatar da aiki nan take. Tun asali shi mahaifinka bai san da su ba, amma shi mai taimako ya sani. Wannan ne ya sa ya haɗa baki da Ma'azu PA ɗin mahaifinka. Ta hannunsa ne suke gudanar da duk wani shiri nasu wa Fofodi, waɗanda a yanzu jira suke mai shayar da su jinin ya nemi wata buƙata da ta shafi kamfani su yi masa ita nan take. Daɗin daɗawa kuma, a halin yanzu Inna Yaba a free take, za ta iya yin haɗaka da shi mai taimako ɗin don ganin sun ruguzar da kamfanin. Asidik sai ya ji wani iri saboda sanin babu abin da dadinsa ke mugun so irin kamfanin nan. Ya yi gyaran murya ya ce, amma mai yasa shi Daddy yake son ɗora ni kan kujerar jagaba? Saboda kai ne farin tauraro. Kai na musamman ne, kai ne kawai za ka iya fuskantar mai taimako da ma wasu tsagerun. A tattare da kai akwai wasu quality na musamman. Ka ga idonka ɗaya yana cike da tarin baiwa. Sannan shi dadinka ya daɗe da sanin baka da lafiya ingantaccen namiji, wanda haka ma wata alama ce ta mai ɗauke da kambun rafanai na asali, wanda ba na saye ba. Ya kamata ku koma.
Sannan ka kiyaye da kyau ka nisanta kanka da ita zuwa wani lokaci. Asidik ya ɗan ɓata rai kafin ya ce, wai saboda me? Bata ba su amsa ba ta dai hura mana iska kafin mu dawo ainihin inda muke, wato a can cikin gangar jikinmu da ke ofis. Ban san me ya sa ba ba su son farin cikina. Kin ji na nisanta da ke. Shi ne abin da Asidik ya faɗa yana mai komawa kan kujerarsa ya zauna. Yayin da ni kuma na ce, ka ga da zafi ake dukan ƙarfe, mu yi abin da ya kawo mu nan. Ka duba dukkan fayil ɗin duk wanda ka samu da wata matsala ka soke shi, ni kuma zan je na dubo ko'ina na kamfanin. Tsakiyar idona kawai yake kallo har ya dire ƙarshen furucina. Da na ga kamar bai da niyyar yin magana, kawai sai na fice na soma zagayawa. Ina kallon yacce ma'aikatan ke gudanar da aikinsu, har na dire idona ga Mu'az, wanda haka kawai na ji shi ne PA ɗin, sannan kuma bai da gaskiya. Na sakar masa murmushi ina mai cewa sannu da aiki. Sunana Jiddat, Mrs. Asidik Tanko. Ya ɗan washe baki kafin ya ce, yauwa barka dai madam. Zuwa na kenan yau na ɗan makara ban samu damar tarban yallaɓai ba, amma ke ƙanwarsa ce dai ko? Maimakon na ba sa amsa sai kawai na shiga laluben tunaninsa, duk da kuwa shi ɗin ma babu laifi yana ɗauke da matakan ƙarfin iko, amma ko ɗigo 5 ɗin nawa cikin 100 bai da. Hakan ya sa na samu abin da nake so ta hanyar sauƙi. Mu je ka kai ni can gidan ƙasa ina son ganawa da su Fofodi. Na furta ina ta ƙoƙarin mallakar tunaninsa duka, amma kamar abin tsiya haka ya ɗan fisgo sauran tunaninsa yana mai tambaya ta, wace ce ke me za su yi miki? Ka kira mai taimako da kansa ya faɗa maka tunda ni 'yar aikensa ba ka yarda da ni ba. Ina furta haka sai ya yi mini alama da hannu na biyo bayan shi. Haka na take masa baya, har muka nufi wani sashe inda ake zuba tarkace. Wani ɗan ƙaramin kafet ya ɗauke sai ga wani tambari mai ɗauke da zane-zanen haruffan ƙarnin farko. Jininsa ya ɗiga. Nan take wurin ya buɗe, sai kuwa ga matakalai sun bayyana, waɗanda za su kai mu can ƙasan wurin. Shi ke gaba ni kuwa ina take masa baya. Wurin cike yake da tsantsar duhu ta hasken da ke fita idona kawai nake gane hanya, har muka dangane da ƙasa. Wurin duk ya yi wata irin ƙura, ga kuma saƙar gizo-gizo duk ta cika ko'ina. Duk iya muguntata lokacin baya, ban taɓa sanin abin da saƙar gizo-gizo ke nufi ba, wannan ya sa ban damu ba, har muka isa jikin wani tsohon turmi, wanda aka yi wa rubutu. Shi wannan turmin na mene ne? Ina su Fofodin suke na tambaye shi. Ya ce ba turmi ne ba ki taɓa shi da yatsanki za ki ga ko mene ne. Na saki murmushi na ce kai ka taɓa mana. Ba a bani wannan izinin ba ya faɗa tare da yin zama. Zan sake tambayarsa sai ga wasu halittu biyu sun bayyana a gare ni. Su ba mutane ba su ba aljanai ba. Yacce suke tunkaro ni ya sa na ɗan sha jinin jikina, amma hakan bai sa na janye idona daga gare su ba, har suka ja suka tsaya don kansu. Ga mu me za mu yi miki? Suka faɗa lokaci a tare. Sai kuma na juya na dubi Mu'az kafin na ce me zan ba ku don ku bar ma'aikatar nan? A take suka ba ni amsa da ruhinki. Kafin kuma na ƙara furta wata kalma na ji muryar mai taimako yana ba su umarni. Ku kashe ta ita ɗin 'yar leƙen asiri ce. Na ba ku ita matsayin hadayar shigowar sabon shugaban kamfani. Da na duba sai na ga fuskarsa a cikin saƙar gizo-gizo. Ashe amfaninta a duniyar ruhaniya babba ne, don tamkar yacce madubi zai nuna maka kanka haka shi ma yake nuna wa matsafa duk wani da ya shigo sansaninsu, ko kuma in su suna son yi maka leƙen asiri suna aiko ɗan aike ya baza saƙar yanar. Mu'azu ne ya yi wani furuci da zarge dukkan ƙafafuwana, sai dai ina murza awarwaron da Abbana ya bani nan take sarƙar tsafin ta tarwatse, yayin da su Fofodi suka yo cikina muka soma gwabzawa. Kibiyar idona na fitar na mayar da su duniyarsu ta asali, duk da uban roƙon da suka yi mini kuwa. Sai a lokacin kuma na fuskanci Mu'az, wanda ya soma yin fitsari a wando. Na matsa kusa da shi na ce mai yasa ka haɗa hannu da shi ka dinga ɗaukar ƙananan yara daga can gidan marayu kana kawo wa rafanai? Cewa ya zai kashe ni in ban yi ba. Kin ga jinin ma har yanzu ba su sha ba ya faɗa cikin kuka. Ina jinin yake na tambaye shi. Nuni ya yi mini da hannu sai na ƙarasa kusan ƙatuwar baƙar tukunyar mai cike da jini. Ina taɓa tukunyar na soma jin kukan ƙananan yara har da ma na manya, waɗanda a cikinsu na gane na sista, wacce na yi wa alƙawarin zan taimake ta sai ga shi ta faɗa komar mai taimako. Kukan mene ne suke yi na tambaye shi ina jin zuciyata na tafasa.
Ya ce na zafin azabar da suke ji ne har zuwa yanzu da ransu, iya jinin jikinsu ne ake janyewa ta ɓoyayyiyar siffa, wanda a ƙarshe duk mutuwa za su yi. Hannuna na kai na tsoma cikin tukunyar. Nan take fuskokin duk mutanen da ke cikin wannan lamari suka bayyana. Dukkaninsu a galabaice suke. Suna can kwance a gidan marayu babu wanda ke kulawa da su, sai faman jinya da suke duk sun bushe kamar mataccen icce wanda yake fama da rashin ruwa. Tun da nake ban taɓa yin aikin da ya shafi haka ba. Ina tsaka da tunanin abin da ya dace na yi, na ga duwatsun awarwarona suna yi mini wata alamar magana. Ban ɗauki lokaci ba kuwa na juya tare da jifar Ma'azu da kibiyar fansar rai. Nan take ya faɗi cikin jini, yayin da ni kuma na soma karanto wasu ɗalasiman. Babu jimawa kuwa aka nuna mini Abbana ya dawo duniyar bil'adama a karo na biyu. Gangar jikinsa ba ta tare da ni, amma ruhinsa tsaye yake daram kusa da ni. Cikin ƙwarewa da iya aikinsa ya soma nuna mini yacce ake mayar da abin da aka sace zuwa ga mai shi. A hankali jinin tukunyar ya soma ragewa, har ya ƙare kaf. Sai a lokacin ne kuma Abbana ya bar ni. Ina dab da zan fita rabon a yi ya sa na taka turmin nan. Wani irin lakaɗeɗen kada ne ashe bai ɓata lokaci ba kuma wurin cafko ni, yana mai ƙoƙarin haɗiye ni. Aka yo feshin wuta daga sama, a dole ya amayo ni. Na ja ƙugu da sauri na yi baya. A daidai kuma wannan gaɓar tuni diragon ɗin ya sauka ya soma feshin wuta. Sai da kadan nan ya toye ƙurmus, wanda ya kasance protector ɗin mai taimako, sai sannan ya yi sama ya fita. Amma abin mamaki sam rufin ɗakin bai tsage ba. A hankali ɗakin da nake zaune a ciki ya soma ci da wuta. Duk wasu kayan asirai suka soma ƙonewa. Da mugun sauri na tashi da gudu na soma taka matakala don fita, sai dai babu ƙofa. Ihu na soma ina kiran sunan Asidik. Ban iya siddabaru ba, iya bulaguron ruhi ne kawai na iya. Duk ihun da nake da alamu babu mai ji na. Wannan ya sa na aro mayafin jarumta na yafa kafin na fuskanci wutar. Na soma yi mata magana ina juya ta tamkar kuwa tana ji. Haka ta kasa tunkaro ni. Sai dai duk da haka ina cikin haɗari. Ina nan cikin halin ƙaƙa-ni-ƙayi idona ya sauka kan wani aku da aka sassaƙa da laka. Da idona na sarrafa komai har ya soma motsi, sannan na aike shi zuwa ofishin Asidik. Ina ganin ya fice na ja wani numfashi. Babu jimawa kuwa na ga Asidik ya bayyana cikin ɗakin. Da wani gudun bala'i na soma taka matakalar don sauka can ƙasa. Cikin wannan saurin ne ƙafata ta ɗan zame, har sai da na ji zafi. Amma a hakan na je na ƙanƙame shi, tare da fashewa da kuka. Ina jin tamkar kuma hankalina da ainihin tunanina sun dawo jikina. Twin ɗin mamana ta bar juya ni. "Ya isa haka, ga ni na zo," ya yi furucin kafin kuma ɓat mu ɓace daga nan zuwa harabar kamfani. Ina manne a ƙirjinsa nake kallon yacce ake faman kashe wutar gobarar da wani sashi ya kama. Mota muka shiga da niyyar zuwa gida, amma kiran Ammi wacce ke can asibiti ya sa Asidik ya ce wa direba ya juya akalar. Muna isa Ammi ta nufo mu da murna tana mai cewa, "Dadinka ya samu lafiya. Yanzun nan wani ƙwararren likita ya duba shi komai nasa ya dawo normal. Har magana ya yi mini fa." Muka kalli juna ni da Asidik, sanin cewa dama can Dadi lafiyarsa lau ni ce na kwantar da shi. "Ya na ga kamar ba ku yi murna ba?" cewar Ammi. Asidik ya nuna 'yar rikicewa kafin ya ce, "Shock ne amma Ammi mu je mu gansa." Ta washe baki tare da yin gaba. Asidik ya ce, "Ta ya aka yi haka? Ko dai mamarki ce ta yi wannan aikin?" "A'a, ina ga dai Abbana ne," na faɗa ina mai ɗan ɗingisa ƙafa har muka isa ɗakin da Dadi yake. Abu na farko da idona ya sauka a kai ita ce tururuwar da na saka masa a kunne. Da sauri na je na ɗauke ta sai na ga ba ta da rai. Sai na ji babu daɗi a raina amma haka na daure na jure. Na dubi Dadi wanda ke ta sharar barci. Hira Amma ta dinga yi wa Asidik yayin da ni kuma na yi shiru ina tunanin abubuwan da suka shuɗe na rayuwata. A haka har Dadi ya farka duk muka yi masa ya jiki. Babu jimawa aka ba mu takardar sallama, ganin babu wata matsala a jikinsa. Muna isa gida aka hau murnar samun lafiyar Dadi, yayin da mamana ta soma baza capacity irin nasu na amare. Sai dai shi sam Dadi bai san tana yi ba, don ba ta gabansa bai ma san takamaimai da aurensa da ke kanta ba. Wata irin liyafa ta musamman aka shirya zuwa dare, sifishiyal na murnar Dadi ya dawo cikin ahalinsa. Wannan ya sa aka ce kowa ya yi shiga ta alfarma a fito har da 'yan aikin gidan, a yi shagali. Wata jar riga na saka mai masifar kyawu.
Yayin da shi kuma Asidik yau ya yi gayu ya saka riga ja da wando jins baƙi, ya ɗora baƙin tabarau. A falon Ammi muka fito, nan ne na ga ita ma Hauwa'u za ta fita ta shaƙata a san da zamanta a cikin gidan. Da sauri na ɗauke idona a kanta ganin kumburin bakinta duk ya saɓe babu shi. Na san kuma aikin Ammi ne ko kuma shi Asidik ɗin. Muna haɗa ido da Umma Gambo sai ta sakar mini wani murmushi, tana yi mini dariya. Sai kawai na turo baki ina gunguni. Ammi ce ta ba mu izinin tafiya, duk sai muka fita lokaci guda muka isa babban falon, wanda tuni kowa ya hallara. Ciki kuwa har da mage Niki wacce ke gefen Mama ta yi tsuru-tsuru da ido tana kallon kowa. Wuri duk muka samu muka zauna. Alhaji Tanko kuwa idonsa ƙur kan Asidik har na fara mamakin kallon me yake yi masa kuwa, sai na ji yana cewa, "Asidik, ƙafarka ta warke ne?" Wannan tambayar ya sa duk kowa ya zuba masa ido. Babu ma kamar Anna Babba ita da 'yarta Jamila. Asidik ya jinjina kai ya ce, "Eh Daddy." Sai shi Alhajin ya yi murmushi kafin ya ce, "Ita kuma wannan wace ce?" Ya nuna Hauwa'u wacce tun da muka shigo ta sunna kai. Amma maganar Alhaji ya sa ta ɗago wanda ya yi daidai da tashin Mama cike da tashin hankali tana nuna ta. "Lawiza, ko ba ki ji abin da na ce miki ba? Wace ce wannan? Na ga tare kuka shigo," Alhaji ya sake tambaya. Daga can ƙofar shigowa wata murya ta ce, "Ni ne nan zan amsa maka wannan tambayar." A wannan matakin ɗan ƙaramin hauka Mama ta soma, tana kallon Abbana wanda yake sanye cikin irin shigarsa, wacce ta saba ganinsa. Kuka Mama ta soma yi tana cewa, "Inna ki duba mini Lawi ne ko kuwa tsufa ya sa na fara gani ba daidai ba, wannan kuma kamar Hauwa'u." Abba ya ce, "Ba kama ba ce, mu ne nan da kanmu, kuma a yau za ki girbi abin da kika shuka ke da muguwar uwarki."
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira, wato abokiyar nishaɗinku, wanda ta saba kawo muku sirrika iri daban-daban na gyaran aure. Yau ma na zo muku da wata takadiriyar mallaka ne, mai taken mallakar gado. Mallaka ce da za ki mallake mijinki a kan gadonki. Ina matan da suke cewa ba su da ɗanɗano da kuma ni'ima irin ta kowace ‘ya mace. Ina matan da suke cewa mazajensu ba sa jin daɗinsu, haka zalika ba sa gamsuwa da su ta ɓangaren mu'amalar aure. Ina matan da suke mamaki idan har aka ce musu namiji yana yi wa mace sumbatu a lokacin da yake saduwa da ita. Na san da yawa mata suna mamaki idan aka ce namiji yana yi wa mace sumbatu har ma ya dinga zindima mata ihu a lokacin da yake saduwa da ita. To uwar gida, idan har kina so ki tabbatar da cewa haka ne, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna mallakar gado. Sirrika ne guda biyu da mace za ta yi amfani da su a lokaci guda. Akwai matsi, sannan kuma akwai turare a cikin shi wannan mallakar gadon. Shi wannan turaren mallakar gadon za ki fesa shi ne a kan gadon da kika tabbatar da cewa za ku yi kwanciyar aure da ke da mai gidanki a kan shi. Bayan kin fesa turaren a kan zanin gadon da kuma filon da za ku kwanta, sai ki ɗauki wannan matsin shi kuma ki yi matsi da shi. In dai har kin yi amfani da wannan sirrika guda biyu, in dai ta ɓangaren kwanciyar aure ne, babu wata ‘ya mace da ta isa ta fiki a wajen mai gidanki. Amfanin shi wannan turaren yana ƙara wa namiji soyayyarki, sannan kuma ya dinga jin a koda yaushe yana son kusantarki. Amfanin wannan matsin kuma zai sa namiji ya dinga jin daɗinki, irin jin daɗin da bai taɓa ji a tattare da ke ba. Domin babu abin da yake sa namiji ya dinga wulaƙanta ki, ya dinga nuna miki tsana ƙarara, sannan kuma matan waje su dinga ɗauke wa mijinki hankali. Kamar namiji ya kwanta da ke, ya ji ki salam babu wani text. Ta yaya zai gamsu da ke alhalin baki da ni'ima ko daɗin da za ki iya gamsar da mijinki? Ba sai ta hanyar boka ko malam ko kuma asiri ake iya mallakar namiji ba. A kan gadonki ma za ki iya mallake mijinki cikin ruwan sanyi. Ga masu buƙatar wannan takadiriyar mallakar, za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sannan ita wannan mallakar gadon ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya, kama daga America, Saudiya, France, Germany kai da ko'ina ma a faɗin duniya muna kai magungunanmu. Don Allah idan har kin san ba siya zaki ba, kada ki kira wannan number.
Sannan kuma ga masu bibiyar mu ta WhatsApp, don Allah da zarar kin min magana ta WhatsApp, kai tsaye ki gaya min abin da kike buƙata ba tare da wani dogon bayani ba. Sannan kuma wannan nambar ba ta tura littafi ba ne. Idan har littattafai na kike buƙata, ki je YouTube channel ɗina mai suna Abokiyar Nishaɗi TV ko kuma Mira Hausa Novels. A can ne za ki samu littattafai na. Na gode.